Tun bayan da gwamnatin jihar Gombe ta saka dokar takaita zirga-zirgar babura daga ƙarfe 7 na yamma zuwa 6 na safe, jama'a da dama na ci gaba da kokawa dangane da halin matsin rayuwa da hakan ya jefa su. A wata tattaunawa da muka yi da wasu masu fashin baki a jihar Gombe, Malam Umar Abdulkadir Abbare da Adamu Babale Makera sun bayyana damuwarsu kan yadda dokar ta shafi rayuwar masu sana'a, musamman 'yan acaɓa da masu ƙananan sana'o'i.
Zan iya cewa wannan doka, a dalilin da ya sa aka sata, wanda aka fitar ma jama'a a zahiri a kanta, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Domin a press release ɗin da aka fitar na cewa an sa wannan doka, an sa ta ne sakamakon ana so a hana 'yan kalare ƙwacen waya, ana so a hana 'yan kalare fasa ƙwabri cikin dare. Wannan dalilin ya sa aka sa wannan dokan bayan mutuwan ɗaya daga cikin manya-manyan matasa 'yan kasuwa a jihar Gombe, shi kwamishinan 'yan sanda ya fito ya sa wannan doka. So gaskiya zuwa yanzu, mu a matsayinmu na masu fashin baƙi wanda muke analysis na abun da yake faruwa na yau da gobe, za mu iya cewa wannan abun gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kuma tun lokacin mun yi ta magana, a wannan hanya ce wadda a mataki ne na hukuma wanda ake ƙoƙari a kare rayuka da lafiya da dukiyoyin jama'a. To amma na negative impact ɗinta zai iya fin abun da aka ɗora a kanta, sakamakon cewa za ta iya taɓa tattalin arziki, za ta iya taɓa harkar lafiya, za ta iya taɓa harkoki da yawa. Kuma gaskiya zuwa yanzu al'umman jihar Gombe za su tabbatar da cewa wannan abun ta taɓa haka. Mutane da suke cin kasuwan ƙauye suna shan wahalan dawowa, mutane da suke makarantu suna shan wahalan dawowa ko suna shan wahalan fita, mutane da suke ƙananan kasuwanci a bakin shaguna, musamman mata masu irin doya, masu irin abubuwa na dare, ya taɓa kasuwanninsu. So wannan abun muna kira wa ita hukumar 'yan sanda da duka hukumar da ya shafa da gwamnati a duba yiwuwar canja wannan dokan, a kawo wani approach wanda zai tabbatar da cewa an kare rayuka da lafiyar mutane, don wannan fasa ƙwabri da ƙwacen waya ba daina shi aka yi ba, yinsa ake yi.
Doka dai kamar da na gaya maka an ga amfaninta, to amma dai a zuwa yanzu kusan wata 4 kenan, lalle yana da kyau a su jami'an tsaro su sake dubawa su tura wannan doka watakila da kamar daga ƙarfe 7 haka ya koma zuwa ƙarfe 10, domin gaskiya an samu da sauƙin abubuwa. Kuma shi kansa dokan yana da nasa illoli din, musamman na waɗanda suke harkar kasuwanci da dare. Gaskiya ya takura musu sosai. Kuma mu muna gama wannan yana da nasaba da cewa da ake yi wai jihar Gombe ita ce na uku a talauci, duk da dai ban mu yadda da alƙaluman da aka bayar ba, amma kuma dai ire-ire waɗannan abubuwa gaskiya za su iya taimakawa.
Wasu daga cikinsu sun ce dokar ta rage mu samun abinci da gudanar da harkokin rayuwarsu na yau da kullum. Suna roƙon gwamnati da ta duba yiwuwar sassauta dokar domin sauƙaƙa wa jama'a.
Sunana Muhammad Sani Sambo, sana'a na kuma direban keke napep ne ni kawai. Mu kanmu ai wannan dokar da aka saka ba wai muna jin daɗin ta ba ne, sakamakon babu yadda za a tsaye da ɗan uwanka domin kai ka samu a ce kana jin daɗin wannan al'amari. Sannan kuma dole muna ɗan sauƙaƙawa sakamakon yadda abubuwan yake tafiya. Aikin ma mu kansu mu a garin yadda aka takura mu aka takura garin, ba wai daɗin hakan muke ji ba.
Sunana Adamu. To lallai ina da abun faɗa game da dokar da aka taƙaita ƙarfe 7. Mu dai har ga Allah a da muna sana'ar mu ta acaɓa muna kaiwa ƙarfe 12, ƙarfe 11:30. Yanzu kuma ta kasance ƙarfe 7. Gaskiya har ga Allah mu muna matuƙar fuskantar wasu matsaloli dai, amma muna neman alfarma bisa kwamishinan police a gwamna, har ga Allah a ɗan inda hali ya ɗan ƙara mana time, saboda har ga Allah mun shiga wani yanayi na takura game da wannan dokan da aka yi.
Eh, sunana Muawiya Abdullahi, ina nan anguwan Dawaki bayan gidan sarki, gabar da gidan Yarima Abdullahi. Eh to lalle lalle dama idan ciwo yayi ciwo, yayin da aka zo gyara shi dole dama ya an ji zafi. Lalle lalle wannan doka da aka sata a farko mun ji zafinta, amma daga baya da aka yi dubi da yanayin yadda yara suke ƙwace, shiga gidajen jama'a ko kuma sace-sacen mashina, lalle lalle an samu dakatuwan wannan abubuwan da suke faruwa.
A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Gombe, DSP Buhari Abdullahi, ya ce dokar ta taka muhimmiyar rawa wajen rage laifuffuka tun bayan aiwatar da ita a ranar 12 ga watan Yulin shekara ta 2025.
Abubuwan da suka faru ko suka riƙa faruwa har wannan dokan aka assasa ta kuma aka ɗabbaƙa ta kuma ake gudanar da ita yanzu haka, abubuwa ne marasa daɗin ji, wanda duk wanda yake a zaune a wannan jiha ta Gombe ya san cewar akwai irin laifuka da aka riƙa aikatawa Wanda suka nemi suka canza salo daga yadda aka san su. Kuma alal haƙiƙa abu ne wanda ba abun mamaki ba ne, duba ga Gomben da aka sani a da ba ita ce Gomben a yanzu ba. To abubuwa dai da suka riƙa faruwa marasa daɗi sun haɗa da yawaita ƙwacen waya, wanda idan an ƙwaci wayan nan, wala Allah mutane su ce ai a ƙasa ake zuwa ƙwacen waya. Amma mu za mu gaya maka cewar ƙorafi da dama da muke samu, wasu ana ƙwatan wayansu ana ji musu ciwo, amma da sauran ƙarfinsu za su iya bi da gudu da su an shiga kwana a hau mashin a gaba. Wasu za su gaya maka cewa in sun kawo ma ƙorafi, ina tsaye aka tsaya da mashin, mutum biyu ko uku suka sauka suka sare ni suka karɓi wayata. Wasu kuma ma mashinan nasu ne suna acaɓa, za su ɗauki fasinja ya ce ga inda za a kai mu, mu biyu ko mu uku, a goya a shiga lungu a buga mai guduma ko a sara mai adda ko a soke shi ko a shaƙa mai wani poison ya faɗi, a ɗauki mashin ɗinsa a tafi. Ina ganin ɗaya daga cikin abin da ya fi tada hankali da muka yi recording shine wani bawan Allah da ya ɗauki 'yan mutane biyu a ta bypass wurin High Court ɗin nan, zai kai su wata anguwa. A kan titin nan aka kashe shi, aka karɓi mashin ɗinsa. Kuma Allah ya ba mu nasara muka kama waɗanda suka yi wannan abu. Bayan mun kama su, tabbacin da suka ba mu daga bakinsu cewar wannan sana'arsu ce, kuma sun yi ire-iren wannan aika-aika sama da guda shida. Kuma duka plate number ɗin mashinan da suka yi wannan aika-aikan mun same shi a hannunsu. Da addar da suka yi da alaman jini a jiki mun same ta a hannunsu. To, biyo bayan saka wannan doka kuma, kamar yadda kuka buƙata, kuna son ku san nasarori da aka samu. To alhamdulillahi, ita saka wannan dokan tukunna daga gefen 'yan sanda, nasarar da ta bayar shine ta ƙara yawan 'yan sanda a gurabe junction junction, cross cross ko roundabout roundabout na cikin gari, inda mutane za su ga ɗan sanda, inda ƙorafi za su iya kaiwa na gaggawa. Sannan kuma ta hana ɓata gari fitowa kan wa'annan guraben domin aikata laifi ko ɓarna. Wannan ko ba ƙaramin amfani ne yake da shi ba, saboda shi police visibility, ganin police a koda yaushe a wani wuri wanda yake mai mahimmanci kamar junction ko wani wuri inda ake hada-hada, yana ba wa duk wanda yake mutum ne na ƙwarai, duk wanda yake mutumin kirki ne, ba mutum ne bara gurbi ba, ba mai shirin aikata laifi ba, yana ba shi confidence, yana ba shi ƙwarin gwiwan cewar to ni rayuwata a tsare take, ina da wanda na san in wani abu ya same ni zai kula ko kuma zai iya magance wani abu kada ya same ni.
Ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ba da haɗin kai domin ganin jami'an tsaro sun aiwatar da abin cikin tsari. Hafiz Aliyu Kabade, Arewa Bridge Media.